Yanzu kun ga wannan suna cikin gata, suna tare da annabinsu, amma an hana su bauta wa Allah. Shi kuma dama illa kafiri abin da yake so baya so ya ga ana musulunci. Shi yasa duk lokacin da suka samu dama to sai sun yi ƙoƙari su murƙushe addini, su murƙushe musulunci. Yanzu ka duba wannan abin da ya faru a Jos nan kwanan nan a Plateau, abin baƙin ciki, abin damuwa wallahi. Malam iri na irin ka irin ku irin ku sai da suka jera wajen mutum 30 da wani abu sama da wasu ma suna cewa 50. Duk aka yi ta yanka su, aka yi ta kashe su. A Najeriya, a arewa, musulmi inda suke cikin gatansu ba fa kudu suka je ba, arewa. Kaga ai tura ta kai bango. Kaga ai renin ya isa ai. Iya reni, kuma ba sababi, kuma ba dalili, kuma ba jawabi. Suka yi ta kashe mutane kawai. Manya-manyan mutane magidanta, ga motocinsu ga komai, aka tsare su a gari guda saboda suna gadarar garinsu ne. Kuma garin nan a bakin hanya duk suka kashe su. Saboda ba sa tsoron gwamnati, kuma ba sa tsoron musulmin, kuma ba sa tsoron kowa. Yau inda wani gari ne na musulmi suka samu arna suka kashe mutum 10 ko wani abu, wallahi tallahi abin da za a yi Allah ne barwa kansa ne. Amma mu gashi nan dai har yanzu muna ta ihu, muna ta fama. Wannan shine rauni da ya samu al'ummar musulmi, ta yadda ba a ganin kimar mu, ba a ganin darajar mu, kuma ba a tsoron mu, kuma ba a jin tsoron fushin mu, kuma ba a jin tsoron fushin shugabannin mu. Muna da shugaban ƙasa musulmi, shugaban sojoji musulmi, shugaban wane ne musulmi, shugaban wane ne musulmi, kuma an yi mana wannan ta'addanci, kuma sun yi ne don su ga me za a yi. Waɗannan mutanen Plateau nan, wannan garin ba fa yau suka fara wannan abun ba. Sun yi an ƙyale, sun yi an ƙyale. Su ne fa suka zo suka samu musulmi fa ana sallar idi malam suka yi ta kashe su a idi. Suka kashe, suka gasa naman musulmi suka ci a Jos. Kuma suka ɗauki hoto, duk mun ga hoton, suka tauna nama suka ci naman musulmi. A yi abin da za a yi, ba abin da aka yi. Ba mu ga an kama su an kashe su ba. Suka samu janar na soja ko? Suka kashe, suka jefa motarsu a ruwa, suka kashe fasinjoji, suka yi ta tura motoci a kududdufi suna kashewa. Ba abin da ba a yi ba a ƙasar nan, aka yi ta hayaniya, jaridu suka yi ta rubutu. Amma wa aka kashe, wa aka kama? Sun ɗanɗana sun ji daɗi. Yanzu gashi sun daɗa setawa mutane musulmi, sun zo sun datse musu hanya, sun yanyanka na yanka, sun kakkashe na kashewa, sun bar mu da sallar gawa da kuka, sun mai da 'ya'yansu marayu. Kuma wai akwai gwamnati. Kamata yi wannan garin a tashe shi gaba ɗaya. Wallahi bai da wani amfani. A tashi garin tunda akan hanya ne suna amfani da wannan. A baza su, a tattare su duka, a kwashe su, sai sun fidda waye abu. Ina sarakunan gargajiyan wurin, sarakunan gargajiyansu, ina malamansu na coci-coci, duk a naɗe su ga baki ɗaya sai sun yi bayani. Amma wallahi mun faɗa tun a wancan lokacin, matuƙar gwamnati bata tashi wannan garin a wannan gurin ba, to wallahi sun rinƙa yi wa mutane ta'addanci suna kashe su kenan. Haka za su fake mu sai an yi shiru mun ɗauka ana zaman lafiya. Kuma suna kallo suna lura, sun san an yi wani babban taro na musulunci da musulmai, da haka bari su zo su daɗe su kakkashe wanda za su kashe. To mu dai muna gaya hukuma, kullum muna gaya mutane su yi haƙuri, su yi haƙuri. Akwai lokacin da wallahi in mun ce musu su yi haƙuri ba za su yi haƙuri ba. Wannan ita ce magana. Kullum malamai Suna gaya wa mutane a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Muna a bakin gwamnati muna cewa za ta ɗau mataki, kuma a zo a ji kunya daga baya ba a ɗau matakin ba. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Wallahi akwai ranar da in malami ya tashi ya ce a yi haƙurin, za a ce ba za a yi haƙuri ba, saboda rashin mutuncin ya isa. To tun kafin mutane su ɓalle wa malamai daga hannunsu, su ɓalle wa shugabanni daga hannunsu, to gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗau mataki akan waɗannan mutane, kuma a nuna ƙarara.